Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Laraba 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya buƙaci malamai da masu sarautun gargajiya su faɗakar da al'ummomi akan kamuwa da cututtukan zamani. Rundunar 'yan sandan Kaduna ta kashe wasu 'yan ta'adda tare da 17 a wani samamin da ta gudanar a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai ya ce gwamnatin jihar Kaduna ta inganta tsaro, tattalin arziki da ababen more rayuwa. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, rahotanni sun ce Najeriya na asarar naira tiriliyan 8 wajen bada tallafi ga kamfanoni a duk shekara. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙwararren jami'in Amurka da ke shiga tsakani ya ce za a samu nasara wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ce daga watan Maris ɗin shekarar 2026 za ta dakatar da biyan albashin waɗanda ba a tantance sunayensu ba a lokacin aikin tantance ma'aikatan gwamnati. Shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya DG Walson Jack ta bayyana haka a wata takarda da ta turawa shugaban hukumar ma'aikata Tunji Olaopa. Idan ba a manta ba, a shekara ta 2025 ne gwamnatin tarayya ta gabatar da ƙudurin tantance ma'aikatan gwamnati domin gano waɗanda ba su da ƙwarewa a ƙarƙashin shirin inganta aikin gwamnati da samar da aminci. Tun da farko dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gudanar da aikin tantancewar a lokacin da aka gabatar da shirin makon ma'aikata na duniya da aka yi a shekarar ta 2025. Sai dai a takardar da shugabar ma'aikatan Wilson Jack ta fitar, ta ce an ba da wa'adin makonni 2 ga waɗanda lamarin ya shafa su bayyana domin kare kansu. Majalisar Dattawa ta sake yin gyara a dokar zaɓe sakamakon ƙorafe-ƙorafen da musulmai suka yi kan sa ranakun zaɓen shekarar 2027 a lokacin watan azumin Ramadana. Majalisar dai ta yi gyara a sashe na 28 ɗaya cikin baka na kundin tsarin dokar zaɓe da aka yi wa gyara a shekarar 2026, wanda zai ba hukumar zaɓe ta ƙasa INEC damar yin gyara a jadawalin zaɓen. Idan za a iya tunawa, an samu koke akan yadda azumin Ramadan na shekarar 2027 zai ci karo da ranakun zaɓe, lamarin da ya sa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da sauran wasu 'yan Najeriya suka buƙaci INEC ta sake nazari kan lamarin. Tun da farko dai shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Bamidele Michael Opeyemi ya gabatar da ƙudurin mai taken sake gyaran dokar zaɓen shekarar 2026, lamarin da ya sa shugaban kwamitin majalisar dattawa na kan harkokin zaɓe Sanata Simon Lalong ya marawa ƙudurin baya. Yanzu dai INEC za ta fitar da sanarwar zaɓen kowace jiha da na birnin tarayya Abuja kwanaki 300 kafin ranar da aka ware, saɓanin kwanaki 360 kafin zaɓen, wanda hakan zai ba hukumar zaɓen damar matsar da jadawalin zaɓe gaba idan akwai buƙatar hakan. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya zargi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da yin karfa-karfa wajen amincewa da wani sashen dokar zaɓe ba tare da yin gyara ba. Tambuwal ya ce hatsaniya ta ɓarke ne a zauren majalisar sakamakon yadda aka ƙi amincewa da buƙatar yin adawa na a sake duba sashen dokar. Sanata Tambuwal ya ci gaba da cewa abin da aka fara gabatarwa shine buƙatar hukumar zaɓe ta sauya kwanakin sanarwa, wato daga kwanaki 360 zuwa 300, domin daidaita jadawalin da ya faɗo a lokacin azumin shekarar 2027. Tsohon gwamnan ya ce hakan ƙarfa-ƙarfa ne aka musu wajen amincewa da wani sashen dokar zaɓe. Sannan ya ce bayanan da suka samu sun nuna shugabannin majalisun biyu da kwamitocin daidaito sun zauna tare da cimma matsaya, kuma an fi karkata ne ga abin da majalisar dattawa ta amince da shi. Kwamishinan yaɗa labarai ya ce gwamnatin jihar Kaduna ta inganta tsaro, tattalin arziki da ababen more rayuwa. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya farfaɗo da martabar jihar Kaduna a idon duniya.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna, Ahmad Maiyaki, ya bayyana haka a cikin shirin Gata Sarai na gidan talabijin na SVTV Muryar Gaskiya da ke Kaduna.
Idan har muka ce za mu mai da hankali kan yanayin da ya tsinci jihar Kaduna, ina ga za mu yi shiri ba kashin wannan ba, za mu yi shiri daban-daban muna kan maganin halin da ya tsinci jihar Kaduna. Saboda ya tsinci jihar Kaduna ne a matsayin shi na shugaba jajirtacce, sai bai mai da hankali kan kokawa ba na halin da ya tsinci jihar Kaduna. Saboda a inda ya tsinci jihar Kaduna, da ba dan Allah ya sa yana da fakira da ilimi da basirar da jagoranci da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi ba, da ko albashi ba mu iya biya jihar Kaduna.
Ya ce idan aka yi duba da jihar Kaduna a da, ɓangarori da dama wayyo Allah suke, amma a yanzu kowa sai san barka saboda ƙwarewar salon mulkin na Gwamna Uba Sani.
Kafin mu kai ga, tunda muna batun yanayi ne, an tsinci jihar Kaduna kowa na wayyo wayyo, ba daga ma'aikata ba, ba daga sarakuna ba, ba ga malaman addini ba, ba 'yan jarida ba, ba 'yan siyasa ma. Kowa yana wayyo saboda an riga an matse, ana ta cikin wani yanayi.
Ya ƙara da cewar idan aka yi duba da ɓangaren ilimi a jihar na Kaduna, ya san iyaye da dama suna ɗauke yaransu daga makarantun da ke jihar Kaduna suna kai su wasu jihohi domin su yi karatu saboda tsadan karatun da ya addabi jihar Kaduna.
Tunda muna maganan talaka ne.
Na'am.
Bari in gaya maka abin da gwamnati ta yi kai tsaye.
Na'am.
Na gaya maka 'ya'yan talakawa an kai yanayi a jihar Kaduna karatun gaba da sakandare ma ya gagare su.
Na'am.
Saboda tsawwala kuɗin makaranta da gwamnatin baya ta yi.
Na'am.
Gwamnatin mai girma Malam Uba Sani ta zabtare kuɗin makaranta daga kashi 100 zuwa aka zabtare kusan kashi 50 na wannan kuɗaɗen makaranta.
Na'am.
Bayan an zabtare shi, akwai waɗanda duk da zabtarewar, saboda yanayin su Allah ya sa ba za su iya biyan kuɗaɗen ba. Gwamnati ta ɗau wasu matakai na ba da gurbin wato karatu da ake cewa scholarship.
Na'am.
Sai da gwamnati ta kashe kusan rabin biliyan wurin tallafawa ɗalibai da karatu a nan gida da ƙasashen ƙetare.
Kwamishina ya ƙara da cewa idan aka yi la'akari da ɓangaren tsaro, Gwamna Uba Sani ya kawar da kusan kashi 90 cikin 100 na rashin tsaro da ya addabi jihar, musamman ma irin su Birnin Gwari da wasu sassan jihar inda a yanzu za ka iya zuwa ko cikin dare ne. Ya ce kuma a ɓangaren kasuwanci, gwamnan ya sama ma 'yan kasuwa walwala ta yadda za su ji daɗin gudanar da kasuwancin su, inda gwamnan ya janyo ra'ayin 'yan ƙasan China da za su kafa katafaren wajen kiwon kaji da kuma yin kwai, wanda akalla sama da mutane 10,000 'yan jihar Kaduna za su samu aikin yi.
Gwamnatin jihar Kaduna, alhamdulillahi, because sanda mai girma gwamna ya zo, ya zo ne ya tadda jiha da take fuskantar matsala na tsaro.
Na'am.
Matsala na tsaron da daga nan zuwa Abuja, ko daga nan zuwa Birnin Gwari, ko daga nan zuwa kudancin jihar Kaduna, ko daga nan zuwa wasu wurare kusan ya gagara.
Na'am.
Sai ka ga an kai lokacin da akwai jirgin sama ma da mutane ke hawa su tafi zuwa Abuja.
Na'am.
Akwai sanda jirgin ƙasa da ke kuma ɗaukan mutane ma, saboda matsalar tsaro aka tare shi, aka yi garkuwa da mutane.
Na'am.
Birnin Gwari da tafiya ne ba tafi tsawon kilomita, wato da zai ɗauke ka awa 1 zuwa awa 1 da rabi ba, ya koma mutane sai sun zagaya ta jihar Niger, su zagayo ta Kontagora, su biyo ta Tegina, sannan su zo Birnin Gwari. Tafiyar awa 1 da rabi ya koma tafiyar awa 9. Manomanmu a yankin Birnin Gwari da Giwa noma ya gagara.
Haka kuma Maiyaki ya kira ga al'umman jihar Kaduna da su ƙara baiwa mai girma gwamna haɗin kai, domin ta haka ne zai ji daɗin gudanar da aikinsa a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Tukur Abdullahi daga gidan talabijin na SVTV.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci malamai da masarautun gargajiya su faɗakar da al'ummominsu akan kamuwa da cututtukan zamani. Tinubu ya buƙaci haka ne a lokacin taron malamai da sarakuna da aka gudanar akan harkokin lafiya da ya gudana a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Shugaba Tinubu ya kuma bayyana taron a matsayin wata hanya ta haɗa Kan 'yan Najeriya da kuma taimakawa al'umma su fahimci hanyoyin kula da lafiyarsu. Tinubu ya kuma yi godiya ga shugabanni akan ƙoƙarinsu na haɗa kan al'ummar Najeriya, sannan ya ce kare lafiyar masu juna biyu da jarirai da yin rigakafi da samar da abinci mai gina jiki shine yunƙurin gwamnatinsa a matakin farko. Gwamnatin tarayya ta ce ya kamata a Najeriya su samu shigowa da ingantacciyar iskar shaƙa ta taimakawa marasa lafiya domin muhimmancinsa wajen ba da agajin gaggawa. Babban sakataren hukumar lafiya na ƙasa, Daju Kachollom, ta bayyana haka a taron cibiyar kula da harkokin iskar na shekara ta 2026 da ya gudana a Abuja. Kachollom ta ci gaba da cewa samun wadatacciyar iskar shakar za ta taimaka wa ɓangaren lafiyar Najeriya ta yadda asibitoci za su inganta kamar na wasu ƙasashen duniya, kuma samar da tsaro ga ɓangaren zai ƙara haɓaka harkokin kiwon lafiya. Ana sauraron labarin ne kai tsaye daga nan Muryar Gaskiya da ke yada labarunta daga jihohin Kaduna da Zamfara. A dakace mu. To madalla. Rahotanni sun nuna cewa Najeriya na asarar naira tiriliyan 8 wajen ba da tallafi ga kamfanoni da wasu ɓangarorin kasuwanci a duk shekara. Shugaban kwamitin kula da harkokin haraji da shigarwa da kuma fitar da kayayyaki na Majalisar Tarayya, James Abiodun Faleke, ya bayyana haka a Abuja. James ya kuma ƙara da cewa a tsakanin shekara ta 2025 da ta 2026 gwamnatin tarayya ta yi asarar akalla naira tiriliyan 12 da biliyan 4 na kuɗin haraji, wanda adadin su ya kai kashi 10.6 cikin ɗari. Dan majalisar ya ce kwamitin su zai ci gaba da kula da ɓangaren domin ganin ana gudanar da duk wani aiki cikin gaskiya da adalci, musamman ta hanyar sa ido yadda ya kamata. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya buƙaci ɓangarorin gwamnati da masu hada-hadar kuɗaɗe da manyan 'yan kasuwa su riƙa taimakawa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa. Kashim Shettima ya sanar da haka ne a Abuja lokacin duba rahoton manyan jami'an ɓangaren kula da ƙananan 'yan kasuwa da matsakaita na shekara ta 2025 da na 2026. Sanata ya kuma ce dole Najeriya ta yi ƙara faɗaɗa harkokinta zuwa na zamani, musamman ɓangaren noma, matuƙar tana buƙatar samun ci gaba. Haka kuma Shettima ya jaddada cewa ƙara inganta tattalin arzikin Najeriya zai taimaka wajen samar da ayyuka, wanda hakan zai kawar da talauci, lamarin da ya sa ya yi kira ga masu ruwa da tsaki su ƙara zurfafa ƙoƙarin bin tsarin zamani. Tun da farko dai ministan yaɗa labarai na tarayya ya ce an samu matuƙar ci gaba wajen ƙididdigar da hukumar ta yi, sannan ya ce an ƙirƙira guraben ayyuka sama da 250,000, kana ana sa ran ƙarin wasu guraben. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kashe wasu 'yan ta'adda tare da kama wasu 17 da kuma ƙwace makamansu da dama a wani samami da ta gudanar. Kakakin rundunar DSP Mansur Hassan ya tabbatar da haka, sannan ya ce samamin da aka gudanar na daga cikin wani yunƙuri na kawar da ayyukan ta'addanci da munana ayyuka a faɗin jihar Kaduna. DSP Hassan ya ce an gudanar da samamin ne a maɓoyar 'yan ta'adda da ke a ƙananan hukumomin Kajuru da Tafa da Igabi da kuma Kauru, wanda ya ce hakan ya ba su damar lalata sansaninsu da kashe su da dama. Kakakin rundunar ya ci gaba da cewa dakarun sun samu damar kama masu ba 'yan ta'adda bayanan sirri da masu kai musu magunguna da kayayyakin buƙata, wanda yanzu haka ana ci gaba da musu bincike. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ƙwararren jami'in Amurka Steve Witkoff da ke shiga tsakani ya ce za a samu nasara wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine Sakamakon yadda dukkanin ɓangarorin biyu suka yi na'am a tattaunawar da aka yi a Geneva. Sai dai shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ba daidai ba ne yadda shugaban Amurka Donald Trump ke cewa su janye daga yaƙin, wanda hakan ke nuna da wuya a samu zaman lafiya matuƙar nasara na hannun Rasha. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump, a wani umarni da ya ba da, ya buƙaci ƙasar Ukraine ta tabbata ta samu nasara a tattaunawar da ake ci gaba da yi a Switzerland ba tare da ambaton Rasha ba. Haka ma Zelensky ya ƙara nanata cewa ƙasarsa za ta ci gaba da bayyana cewa ana matsa mata akan ta janye daga yaƙin fiye da ƙasar Rasha. A wasu labaran ƙasashen ƙetare kuwa, wani babban jami'in Amurka ya gabatar da wasu bayanai da suke nuna cewa ƙasar Sin ta gudanar da gwajin makaman nukiliya a asirance. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Christopher Yon ya ce Sin ta gudanar da gwajin ne a wata cibiya da ke Kazakhstan kusan shekaru 6 da suka gabata, kamar yadda bincike ya nuna. Idan ba a manta ba, rahotanni sun ce a watan Oktoban shekarar 2025, Shugaba Trump ya yi wani rubutu da ke ikirarin cewa saboda wasu ƙasashen na gwajin makaman nukiliya, ya ba da umarnin ƙara gwajin makaman nukiliya na Amurka. Ƙasar Sin, wacce a baya ta rattaba hannu akan yarjejeniyar hana gwajin makaman nukiliya, ta yi watsi da ikirarin cewa ta gudanar da gwajin makaman nukiliyar, sannan ta zargi Amurka da ƙoƙarin fara nata gwajin. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa Shugaba Tinubu ya buƙaci malamai da masu sarautun gargajiya su faɗakar da al'ummomi akan kamuwa da cututtukan zamani. Rundunar 'yan sandan Kaduna ta kashe wasu 'yan ta'adda tare da 17 a wani samamin da ta gudanar a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai ya ce gwamnatin jihar Kaduna ta inganta tsaro, tattalin arziki da ababen more rayuwa. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, rahotanni sun ce Najeriya na asarar naira tiriliyan 8 wajen ba da tallafi ga kamfanoni a duk shekara. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙwararren jami'in Amurka da ke shiga tsakani ya ce za a samu nasara wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Ismail Abdulaziz, Muhammad Tukur Abdullahi ya fassara, ni Fatima Ibrahim Dosara ke cewa mu kasance lafiya.